Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkamu da yau, barkamu da war haka, barkamu da sake saduwa daidai wannan lokaci. Jama'ar mutanen Lubi da na Najeriya da na Cote d'Ivoire da na Niger da na Kamaru da su dai Saudiya duka da yana ganin da akwai masu kallon bidiyo ɗinmu, muna ganin su dai da Alger, akwai mutanen Alger sosai suna kallon bidiyo kanmu, masu bibiyan mu. To ina muku fata alkhairi. Insha Allah ne masu bibiyan mu sun ga dai na daɗe dai ban fito ni bidiyo ba akan bisa da tsarin da shi a farko. To ba wani abu na yasa haka nan ba, saboda wasu ayyuka na sun ka girma, shi na yasa ban samu ni fito ni bidiyo ba. To amma insha Allah ina ganin dai kwana biyun ga ina son in ɗora da ga inda an ka tsaya. Dun in ba ku manta ba, na san dai kun ga dai masu bibiyan mu dai sun ga lokacin da bayan an gama sallah karama, lokacin na Adamu A Zango dai zaka sa'annan to mun kaɗan kama aikin har dai an samu an gama aikin. To bayan an gama aikin kuma sai ayyukan da muka yi na zako su Adamu A Zango. Sannan sai ni ci gaba da abin gashi gyaran su, ina montajin su, ina abin gashi, ina post ɗin su a saman YouTube. Ina post ɗin su a saman YouTube saboda ayyuka suna da yawa, ba cewa na ce lokaci guda ka iza su. To dole idan iza wasu lokacin da nake lokaci na samu neman montage wasu na har haɗa su sai in iza su. Ne kwana biyu kuma sannan sai in iza wasu. Har dai ni samu yanzu dai da duka dai alamu ko dai akwai, ina ganin ba su da huce aiki biyu zuwa uku. To kenan yanzu abin da nake so, ina son in ɗora daga wannan aiki wanda nake a farko na abin da ya shahi technology. Amma to ba shi kaɗai ne ba, akwai wani aiki wanda nake son in fiddo muku da shi. Wannan gaskiya yana da matuƙar amfani sosai. Abin da ya shahi rayuwar ɗan adam, kamar mu ɗauka ta yadda za ka fara soyayya, ya za ka gane mai son ka so na gaske, ta ya za ka gane bai ma so na abin gashi wanda zai zalunta ka, ko namiji ko mace, ko kuma ta ya za ka gane kana tare da mutum mugun mutum. To duka waɗannan dai za mu kawo muku cikakken bayani yadda lalle kuna saurara za ku tabbatar da haka nan ne. Insha Allah a haka kawai za ni yi bayani da cewa yanzu dai ba sai na yi dogon bidiyo ba, saboda dai kawai dai yanzu kana taƙaita. Kuma gaskiya masu bibiyan mu waɗanda dai sun ka kwashe dai cikin masu bibiyar wannan YouTube ta Umma Shoko TV na Libya suna sun ka zo na farko. To mutanen Libya abin da dai ko ina gaida kowa da kowa, kuma da Allah ku ci gaba da yi mana subscribe, ku ci gaba da yi kallon bidiyon mu. Idan kuna kalla kuma ku zai mana like. Mun gode. Sannan banda na Libya akwai na Najeriya. Na Najeriya su ma suna da yawa sosai masu kallon bidiyon mu. Sannan su sun ka zo na biyu. To banda na Najeriya kuma sannan akwai na ƙasar Cote d'Ivoire. Amma wasu za su mamaki, to mutanen ƙasar Cote d'Ivoire kaka akwai Hausa na ƙasar Cote d'Ivoire da wawa irin waɗanda za su kalli bidiyo haka na har a ce ma sun yi su Niger su kamar su abin gashi. A to kada ku yi mamaki, gaskiya Hausa da a cikin ƙasar Cote d'Ivoire duka ƙasashe waɗanda dai ina ganin dai Hausa suke waje, ba na zata akwai ƙasashe, akwai ƙasar da ta kai ƙasar Cote d'Ivoire da yawan Hausa. Gaskiya don dai cikin ƙasar Cote d'Ivoire babu Bahaushe, babu irin wanda baka samu. Kana samun tsofaffi, kana samun yara matasa, kana samun 'yan mata, samari da yara ƙanana da tsofaffi, duka dai akwai a nan ƙasar Cote d'Ivoire. Akwai 'yan makaranta, 'yan CPD har zuwa dai 'yan abin gashi, 'yan primaire duka akwai a nan ƙasar Cote d'Ivoire, mazan su kuma da mata, akwai élèves sosai. To kaga ba ƙasa duk na ko za a samu haka nan ba waɗanda za a samu Hausa waɗanda sun ka zo étranger haka nan da yawa haka nan. To ƙasar Cote d'Ivoire duka akwai su. Zawarawa ka so, budurwa haka so, duka akwai ƙasar Cote d'Ivoire. Gaskiya kan Hausa na ƙasar Cote d'Ivoire suna da yawa. To su ma su ci gaba da kallon wannan bidiyo namu. Za mu kawo musu abin da ya shafi rayuwar ɗan adam da abin da ya shafi su da sauransu dai, ba dai sai na yi ƙarin bayani ba. Da shi ma dai technology za mu zan ɗan taɓuwa ɗan kaɗan yadda za ka sarrafa wayarka ta telefon. Gaskiya idan dai kana bibiyan mu, to in nan wayarka ta telefon ko wani abu sai dai ka koya ma wani, ba dai kai ka zo inda wani wani gyara ma abu ko a'a. Ba na zaton dai hakan ga. Kuma idan dai akwai abin da kake neman cikakken ƙarin bayani, kuna aiko mana comment a ƙasan bidiyo. To iso insha Allah muna karanta ra'ayoyin kuma za mu ba ku amsa kai tsaye. Amma dai zan taƙaita bidiyon saboda dai kada bidiyon shi tsawo. A nan dai zan cewa duka duka nan zan ka ƙarshen bidiyo. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutane Libya ina son ku, da na Cote d'Ivoire da na Najeriya da ni Niger. Akwai Hausa Niger su ma, I think I love you. To masha Allah, a madadin waɗanda sun kallaci wannan bidiyo, akwai ɗan abu guda da zan gwada muku, wani sirri a YouTube. Na san wasu san da shi, wasu kuma ba su san da shi ba. Wannan sirri shine zan nuna muku yadda za ku yi abun nan, za ku kalli bidiyo cikin sauƙi. Ƙila ko wasu suna da matsalar data ko kuma sun fara kallon kamar wannan bidiyo nawa, sun ga kamar kuɗin su ba za su ishe su kallo ba.
Masha Allah, yanzu zan nuna muku yadda za ku kalli bidiyo cikin sauƙi, ko 20 gare ko kuma kuɗi gare ka ƙalilan kawai sai ka kallaci bidiyo. Ya zama kamar gratuit kenan. Yace na farko dai ba ni za ku kallo ba, ku kalli waya ga ta nan daura. Eh, na farko sai ka danna a nan ga ka shiga YouTube ɗinka. Bayan ka shiga YouTube kamar haka, to sai ka shiga wannan bidiyo kamar haka, sai ka shiga cikin bidiyon. Bayan kana kallon bidiyon nan ga, sai ka danna a nan ga wurin 'yan ɗigo-ɗigon inda ni kewaye da abin jan nan. To bayan ka shiga nan, sai ka danna nan ga wurin abin set ɗin ka, kamar wurin réglage. To bayan ka shiga nan kuma, sai ka komo a nan ƙasa ka danna. Sai ku zanna abin gashi ko zai kawo maka zaɓuɓɓuka, ga sunan kana gani. Ga wurin zaɓi na farko, wurin da adda 144, ga wurin can wurin da adda 200, ga wanga wurin da adda 700, ga sunan dai zaɓi kala. To wanga na ƙarshe ƙasa duka, ƙasa duka wanda adda 144, wanda adda ɗan ɗaya da huɗu huɗu biyu. To shi zaka dawo idan data gabata da kyau ƙwarai. Eh, ko kuma example hakan kana kallo wani bidiyo hakan ga wanda na audio na ba na bidiyo ba hakan ga. To shi ma yana da kyau a ce ka mai ka sai nan saboda da wayarka ta ci ma data ƙwarai. To idan ka danna a nan iso data ko kaɗan ta gare ka, sai kai kallon bidiyo yadda kake so. To in kuma kana data wadatatta, ko kuma in ce bidiyon nan kana son ka fahimci wani abu wanda kake son ka gani da kyau. Kamar example hakan ga ina gwadin abu hakan ga, kuna ganin kamar bai hita da kyau. Saboda idan ka mai ka sai nan ƙasan nan, gaskiya bidiyo ba zai hita da kyau ba. Eh, saboda ba za abun nan ba. Idan bidiyo hita da kyau ya hita data, sai ka komo wanga zaɓi na sama duka. Eh, in ça dépend de wayarka wani lokaci ko kuma bidiyon da aka sako kana iske shi a wurin zaɓi wanga wurin mai ɗan buyan ga, ko kuma wannan mai bakwai, ko kuma wanga mai can mille huit ga. Eh, za ka iske shi a nan. To idan ka iske shi a nan, sai ka zaɓi zaɓi na sama hakan ko wangan ga na bakwai mai biyu na ƙasa, eh, na sama. To idan ka zaɓa a nan iso nan, za ka ga bidiyo ya hita da kyau, ko mina na cikin bidiyo za ka gani shi da kyau. Eh, to sai dai amma yana cin data kenan, kamar na sa akwai masu aiki da wifi, ka san wifi da ita da ai abin nan dai ba abin da kake ji kana idan ka ka abu. Eh, to ta wannan hanya ita za ku bi. Eh, insha Allah. To ba shi kenan ba, amma dai a nan dai zan taƙaita, eh, a nan zan taƙaita wannan bidiyo, sai dai idan mun gamu insha Allah da sati bidiyo biyu.
What?